Abubuwan da yake faruwa idan aka samu rashin kamanceceniya a tsakanin abokanan zama na tsarin rayuwa. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyon, ko in ce a bidiyon mu na yau. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗauke muku da bayanai ne akan abubuwan da za su dinga faruwa idan aka samu rashin kamanceceniya na tsarin rayuwa tsakaninka da abokiyar zamanka, ko tsakaninki da mijinki, ko tsakanin saurayi da budurwa. Saboda zamantakewa yayi daɗi, ana buƙatan ba duka ba, ba dole sai duka abubuwan da ake buƙata, abin da nake so shi ɗaya ɓangaren yake so ba, ko abin da kake so ita take so shi take so, ko abin da take so shi kake so. Ba lallai sai an samu 100% wannan abubuwan ya zama daidai, komi naku daidai, abin da kake ƙi tana ƙin shi, abin da kake so tana son shi. Ba sai an samu 100% ba. Yana da kyau wani lokacin ma a ɗan samu bambancin ra'ayi akan abubuwa, amma kada bambancin kuma ya zama da yawa. Abin da ya sa na ƙirƙiri wannan bidiyo shine saboda akwai zaka ga ma'aurata ko kuma saurayi da budurwa ne suna soyayya, amma babu wani abu da ya zo iri ɗaya a rayuwarsu. Maybe shi yana son kallon TV, ita kuma ta fi gane ta karanta littattafai, maybe novels na Hausa ko karatun jarida ya fi mata kallo. To kaga in mata da miji ne an zauna wuri ɗaya, kai kana kallo ita tana karatu, za ka ga gidan zai yi wani iri, zai maka wani iri. Ƙila kuma kai kana son kallon ƙwallo, ita kuma ta ma tsani mai kallon ƙwallo. Ka gane? Akwai gidan da na je na ga TV guda biyu a falo ɗaya. Abin ya ɗaure min kai fiye da yanda kuke tunani. Ba wai kishiyoyi ba ne a gidan ba fa, a'a, mata da miji ne a gidan, a falo ne amma TV guda biyu. Kowa wai yana kallon nashi. Me ya kawo hakan? Wai shi yana son kallon ƙwallo, ita kuma ba ta son kallon ƙwallo. So lokacin da yake kallon ƙwallo, ita kuma tana kallon wani abu ne daban wanda ra'ayinta ya yi mata. Wannan wani irin zama ne? Za a fahimta idan aka ga TV biyu a gida, aka ce a'a, wannan yara suke kallon wannan, wannan kuma ni da mijina muke kallo. Wannan zan iya yin uzuri. Amma shi ma idan na gansu a tare a tebul ɗaya, zai yi min wani iri, zai zama wani irin abu ne. Ku kuna kallon can, ku tilasta ma yara suna kallon wannan, kuma TV nan suna wuri ɗaya. To abin da ya faru a wancan gidan kenan. So yana da kyau mutum ya kiyaye irin waɗannan. Abin da zai faru idan aka samu irin wannan rashin kamanceceniyan shine, na farko, babu wani abu da za ku tattauna a kai da yawa. Kai kana son abu kaza, ita tana son abu kaza, to menene za mu tattauna a kai? Gidan zai yi wani iri, zai muku wani iri. Zai zama ba kwa jin daɗin zaman gidan. Saboda menene? Kai ƙwallo kake so, ni kuma nanaye nake so. Ko a'a, kai kana son hira, ni kuma hira bata dame ni ba. Kai kana son yawan magana, kana son nishaɗi, ni kuma duk wannan abubuwan ba su dame ni ba. Gidan zai yi wani iri. Kai abin da kake so ba shi take so ba, ita abin da take so ba shi. So ba wani tattaunawa na jin daɗi tsakaninku. Abu na gaba shine zai zama kuna ɓoye wa juna sirri. Abin da ya sa na ce kuna ɓoye, zai zama Kuna ɓoye wa juna sirrikanku saboda babu wannan tattaunawan. Wani lokacin a tattaunawan ne ake gaya ma juna sirri. So babu wannan shaƙuwan, kowa abin da yake so shi yake yi, saboda ɗayanku ba zai iya tilasta ma ɗaya ya yi abin da baya so ba. Ka gani, kai ba za ka iya tattauna wani abu na sirri da ita ba, saboda ƙila abin da za ka tattauna da ita na sirrin ya shafi abubuwan da ba ta so, ita ma haka. Zaman zai yi wani iri. In soyayya ne, soyayyan ni ba na tunanin ma za ta kai wani nisa. Abu na gaba, ba za ka iya tattauna abin da kake muradi da wanda kake ra'ayin yi ba ko kake son ka yi. Saboda me? Idan ya ci karo da abin da ita take so, za ka gwammace gara ka bar ma cikinka. Domin ko ka yi mata magana, za ta nuna maka irin ban damu ba, hakan kuma zai baka haushi, zai ɓata maka rai. Abu na gaba shine za ku samu bambancin abubuwan da kuke tsammani a soyayyan. Ƙila kana tsammanin soyayyan nan zai saka ko zamantakewan nan zai saka farin ciki, za ka yi farin ciki sosai. Sai ka zo ka ga wannan soyayyan ƙara maka ma takaici yake yi a rayuwa. Zamantakewan nan ya gundure ka, kai ba ka son shi, kuma wanda ba a hakan ka yi tsammani ba. Abu na gaba shine bambancin al'ada. In na ce bambancin al'ada, yana kawo matsala sosai. Saboda dole abin da yake a al'adanka ba shi ba ne a al'adan. So a samu bambancin al'ada yana kawo samun rashin jituwa a tsarin rayuwa. Kamar yanzu mu a arewacin Najeriya, ko in ce al'ada irin na Bahaushe ko Fulani, akwai mutanen da suke da al'adan idan kana da son yarinya, ba za ka iya magana da ita ya wuce na minti 30 ba, shi ɗin ma ba kullum kullum ba. Sannan akwai wasu al'adun da suka yadda, akwai wasu al'adan sun yadda namiji in yana soyayya da mace ba tare da ya kai ga aure ba, za ta iya bin shi ma su tafi ko ina ne, za ta iya komawa gidan shi ta zauna kamar matan shi, kuma ba tare da an ɗaura auren ba. To ka ga idan ka ɗauko wannan ra'ayi na waɗannan al'adan ka kawo ma ɗiyar Bahaushe ko ɗiyar Fulani, ka ga ko za a samu wani irin tashin hankali wanda kai baka taɓa tunani ba. Abu na gaba shine za ku fi son zama a cikin mutane. Idan ma'aurata suka gwammace gara su dinga zama a cikin mutane da su zauna su keɓance su biyu, ka ga zaman zai yi wani iri. Zai zama sun fi jin daɗi in suna cikin mutane, in suna tare su biyu ba wani annashuwa, ba wani walwala, ba wani jin daɗi. Wanda hakan abin da zai haifar shine zaman ku tare da mutane, zaman ku ku biyu a tare ya fi yawa a rayuwarku fiye da zama a cikin mutane. Ka ga zai sa rayuwanka ta zama wani iri, ga dai shi nan. Abu na gaba shine za ku dinga ƙin amincewa juna a abubuwa da yawa. Za a dinga yawan samun musu a tsakaninku, wanda kuma musu kowa ya sani ba abu ne mai daɗi ba. Duk abin da yau aka ce an yi musu yau, gobe an yi musu, jibi an yi musu, za ka ga zama a wurin ya gundure ka. Kai da kanka za ka fara tunanin, za ka fara tambayan kanka, me ma ya sa nake son zama da wannan? Ka ga daga nan sai tunanin rabuwa, wanda idan har an kai ga matakin aure hakan bai dace ba. Ba a son yawan mace-macen auren nan. Shi yasa ake so ku gyara, ka tantance da kyau, ka zaɓi abokiyar rayuwanka wanda kake ji a cikin zuciyanka har ƙarshen rayuwanka za ka iya kasancewa tare da ita. Idan hakan ya faru, yanda za a yi a magance matsalan shine zan zano yanzu. Idan hakan ya faru, an samu bambanci irin Bambanci sosai a tsarin rayuwa ko bambanci sosai a cikin abin da kake so da wanda take so. Abu na farko da za ka yi ko abu na farko da za ki yi shi ne ku duba abubuwa na can ciki wanda dole a zahiri abubuwanku ba su zo ɗaya ba, amma a baɗini ƙila akwai abubuwa da yawa kuma da kake so take so. A zauna a duba wannan, idan ya tsaya a na zahirin ne kawai akwai mafita, idan kuma har can ciki babu abin da kake so wanda take so, to gaskiya babu amfanin zaman nan, babu amfanin a cigaba da soyayya. In zamantakewa ne, sai in ce in aka kai wannan gaɓan rabuwa ya fi, ta nemi irin wanda take so, ka nemi irin wanda kake so. Abu na gaba da za ka yi don gyara wannan shi ne za ku iya ƙirƙiran wani abu na daban wanda zai zama ƙila da kai da ita duka ba kwa son shi, ko kuma ƙila mutum ɗaya yake so. Za ku iya ƙirƙiran wani abu, ba lallai ba ne idan an ƙirƙiran ma ya zama dukkanku kuna so ko dukkanku ba kwa so. Za ku iya ƙirƙiro wasu abubuwa, maybe tsalle-tsalle ne, ƙila wani abu, ko da ba kwa so ku gwada ku gani, za a iya samun dacewa. Abu na gaba da za ka yi shi ne za ku iya yin tafiya tare zuwa wani gari. Amfanin honeymoon kenan da Turawa suke yi. Honeymoon ɗin nan da kuke gani, mutane da yawa a nan suke tantance ma mene ne so ɗin. Saboda za ku je inda al'adansu ya bambanta da naku, za ku ga abubuwa da dama da zai burge ku. A nan za ku iya ƙirƙiran abubuwan da in kuka dawo za ku iya cigaba da shi wanda kai kana so ita tana so. Abu na gaba shi ne ka zama mai maraba da sasanci. In na ce ka zama mai maraba da sasanci, yana nufin ka zo da abu ko ta zo da abu bai yi maka ba, ta kawo ra'ayinta, kai ka kawo ra'ayinta, ita abin da kake so take so kenan, kai kuma ba shi kake so ba. Sai ku zauna da kai da ita duka ku yi maraba da sasanci, a samu matsaya guda ɗaya akan okay, to ba kya son wannan abun, ni kuma ina son, me zai hana a yi wannan rabi, kowa dai bai samu yadda yake so ba 100%, kuma kowa bai rasa abin da yake so ba 100%. Abu na gaba shi ne lokaci zuwa lokaci ku dinga tabbatar ma da juna abin da ya haɗa ku a cikin zamantakewan nan. Idan na ce ku dinga tattaunawa akan abin da ya haɗa ku a cikin zamantakewan nan, shi ma yana kawo sauƙi. Saboda idan ka tunzuro ta tunzuro, idan kuka tuna aure ne fa ya haɗa ku, za ku sassauko a nemi sasancin nan, kowa dai ya yi. Babu wanda yake son abin yake samun abin da yake so 100%. So wani abun za ka iya manage da shi, wani kuma ba za ka iya manage da shi ba. Wanda ba za ka iya manage da shi ba, sai ka nemi madadinsa. Ana haka. Akwai abin da za ka ga yana irritating mutum nan da nan, sai ka nemo wani abun da za ka maye gurbin shi da shi, saboda a samu maslaha a ci gaba da zama. Abu na gaba wanda shi ne na ƙarshe a jadawalina shi ne za ka zauna ka bi komai a hankali, saboda duk abin da ka ce za ka yi shi da garaje ba za ka taɓa samun yanda kake so ba, haka ita ma ba za ta samu yanda take so ba. Ya kamata ka bi komai a hankali, ita ma ta bi komai a hankali. Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saɓa. Dole a zamantakewa akwai abubuwan da suke faruwa, amma in aka bi komai a hankali, aka bi komai a hankali, za a cimma maslaha da matsaya insha Allahu. Da wannan nake kawo ƙarshen bidiyon nan namu na yau. Sunana Fatima Jibrin. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na gode, sai in ce a tara a mako na gaba.
Na gode, sai in ce a tara a bidiyo na gaba.